Abubuwa guda huɗu wanda iPhone ba za ta iya ba amma wayar Android za ta iya yin su sosai. Abu na farko shine rufe application. iPhone sai dai ka rufe application ɗaya bayan ɗaya, yayin da ku a wayar Android za ka iya rufe duka application ko da sun kai guda nawa a lokaci ɗaya idan ka danna close up. Sai abu na biyu shine switching camera, ma'ana ka canja kyamarar ka daga gaba zuwa baya a lokacin da kake recording video. iPhone ba za ka iya ba, a yayin da Android idan kana yi za ka iya canja kyamarar ka daga baya ya dawo gaba. Sai abu na uku shine idan ka fara sa lambobi a gurin kira, idan ka kwafo wasu ka sa za su goge, a yayin da a Android hakan ba zai faru ba. Sai abu na huɗu shine idan aka kira ka sama da sau 100, to lambobin da ka kira a call history za su ɓata, iya guda 100 ne za su tsaya. So na gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.